An jiyo wata turka-turka ta ɓarke tsakanin mai gidan damben Diye Ali Zuma ɗan Yabo da babban mai gidan Autan Mamman, wato Saraki Soja. To ko menene yayi zafi haka? A ranar Ladi dai da ta gabata, 24 ga watan 7 shekara ta 2022, an ji mai gidan damben Diye Ali Zuma ɗan Yabo ya zuba wa Autan Mamman zunzurutun kuɗi har naira ɗaya ɗaya har naira 500,000 domin ya fafata dambe da Dogo Mai Takwasara na ɓangaren Gurmaɗa. Sai dai wannan rana sai aka ga wannan gumurzu bai yiwu ba tsakanin Autan Mamman na ɓangaren Arewa da Dogo Mai Takwasara na ɓangaren Gurmaɗa, wanda aka zuba musu kuɗi har naira 500,000. Sai dai wannan batu bai wa 'yan kallon damben daɗi ba. Hakan ya sa wasu da suka zo kallon wannan gumurzu suke kallon wannan al'amari na hana wannan dambe yana da masaniya ga mai gidan wannan dambe, wato Ali Zuma ɗan Yabo. Minti kaɗan da za a fara fafata wannan gumurzu, bayan Dogo Mai Takwasara ya gama zagaye fili, sai aka Autan Mamman ya zo ya karɓi spika, ya ce Dogo Mai Takwasara mai gidansa ne, babu damba a tsakaninsu. Shi ma Dogo Mai Takwasara bayan minti kaɗan sai aka gan shi ya ɓulla tare da 'yan jarida yana cewa Autan Mamman yaransa ne, don haka babu dambe a tsakaninsu. Hakan ya sa masu kallon damben sun kalli wannan al'amari da yaudara ko kuma zamba. Bayan kwana ɗaya da wannan al'amari na hana wannan dambe, sai aka ga wani bidiyo ya bulla inda mai gidan damben yake jawabi, wato Ali Zuma. Wannan jawabi ya bata mai gidan Autan Mamman ɗin rai, wato Saraki Soja. Hakan ta sa mai gidan Autan Mamman ɗin, wato Saraki Soja, ya ce ai mu ne muka kawo maka Autan Mamman gidan dambenka, dan haka za mu ta saƙayyarsa domin barin gidan dambenka, kuma hakan bai yi wuya ba. Mai gidan Autan Mamman ɗin, wato Saraki Soja, ya ta saƙayya Autan Mamman domin barin gidan damben Ali Zuma, kuma ya maida wa Ali Zuma martani da kakausan murya. Ku biyo mu domin jin irin martanin da mai gidan Autan Mamman ɗin ya maida, wato Saraki Soja.
To masu sauraro da kallo, muna tare da Saraki Soja, kuma mai gida na Autan Mamman da yake ɓangaren Arewa. Saraki Soja, ina tare da kai, zan so kai wa masu sauraro sallama.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Saraki Soja, akwai raɗi da ake zargin ka cewa akwai dambar za a fafata tsakanin Autan Mamman daga ɓangaren Jamus da kuma Dogo Mai Takwasara daga ɓangaren Gurmaɗa, wanda duniya tana zargin kamar kai ka hana wannan dambe a gidan damben Ali Zuma da ke Diye Abuja a tarayyar Najeriya.
To Ali Muhammad, barka da aiki, barka. Tafi da maganar tafi da yake ta rage rage tsakanin Mai Takwasara ta Mamman. Ba tora ni na hana Mai Takwasara ta Mamman.
Haka.
Ni na hana wannan dambe, da gaske ne, ni Saraki Soja ni na hana wannan.
Kai ka hana, to menene dalilin da yasa ka hana?
Alhamdulillah. Hujja na shine saboda shi rayuwa da ka gani, Aliyu Muhammad, duk abin da ake a rayuwa dole duk irin gaban da kake da wa'innan ɓangaren, dole a cikin su ce ka samu wanda kake mutunci da shi.
Haka ne.
Shi kuma kaga mutunci ta fi wannan harkan, wannan harkan baka cin lokacin ka ka ci na wani, dole kai lokacin ka ka bar ma wasu. To idan ka riga ka zo ka zubar da mutuncin da kuke yi da mutumin nan, bayan ka bar harkan nan ba zai taɓa sake ganin ka da mutunci da respect da yake ganin ka da shi ba. To ni kuma ina so wannan mutunci ya zama dindindin, ya ɗaure har abada tsakanin Mai Takwasara da Autan Mamman, kamar yadda na taɓa gani a da yake yawo watannin baya, watanni da suka wuce, wanda bai bawo Kano da shi da Bello suka yi da
Haka.
A bakin Mai Takwasara na fara ji kafin ma wai yaro na ya gaya mun cewa, kuma bayan kafin yaro na ya gaya mun, na riga na sani. Saboda me yasa na gaya ma na riga na sani? Mutanen da sun kai lokacin da sun kai wata 2 a taƙaice kenan nake gaya maka, wanda lokacin da ana tashi Mai Takwasara yana Ali Zuma bai haɗa su da ba a wannan lokacin sai yanzu. So amfani na yi da wannan dama da dukan su suna ganin mutuncin juna, shi Mai Takwasara yana da respecting ɗin Autan Mamma a matsayin yaransa, Mai Takwasara yana da respecting Autan Mamma yana da respecting ɗin Mai Takwasara a matsayin mai gidan shi, duk da dai ɓangaren su ba ɗaya ba.
Haka ne.
Yawwa, kuma idan ka duba da lokaci irin na yanayi irin na wani, akwai yan damben da ba su dambe da junansu ba. Ko shi kansa ana zuwa, ko shi a ne sarkin wani, akwai wa'inda bai yi dambe da su ba har ya bar dambe. Akwai wanda yake ganin da mutunci, akwai wanda yake ganin da mutunci. To babu yadda za a yi don son zuciyarsa da son ra'ayin sai ce sai ya raba wannan mutunci da zuciyar da yake tsakanin su. Ba daidai ba ne.
Haka ne. To misali, a Saraki Soja, mutane suna ganin kamar tsoro ne yasa fa ka hana wannan dambe.
Wallahi Aliyu Muhammad, kai ka sani, ba ma kai ba, wanda suka sani, wanda ake kira Saraki Soja, ka an san Saraki Soja, wallahi babu tsoro a zuciya na, bare wanda na koye shi ko wanda na hore shi. Ban taɓa tashi da tsoro a rayuwa na, ban taɓa fargaba Ban taɓa faɗuwan gaba da abokin gaba na ba. Ni Mai Takwasara bai taɓa tsoro a cikin da na bi Mai Takwasara na wuce, na hau kan Mai Takwasara na wuce, na bi kan Mai Takwasara ba ya kirkuwa. Eh, to ni ba ni da haushi Mai Takwasara.
To, misali Saraki Soja, an ji bayan wannan takaddama da ya faru a daidai ranar Lahadi wanda ya sa ba a yi damba ba, ana ganin kamar ka jawa Ali Zuma zagi a wajen 'yan kallo.
Eto, zan iya ce na ja masa saboda abin da ya sa ba kowa ba ne ya san cewa ni na hada wannan wasa in ba shi ne da bakin sa ya faɗa a cikin gidan dambe ba. Dan akwai wani bidiyo da na gani yana yawo wanda yake bai ma ka san abin da aka ce ma da jahili, in aka ce ma abu jahilci a ciki sai a hankali.
Eh, me yasa kace jahilci?
Saboda duk abin da ba kowa ya riga ya sani, ai ba abu a ɓoye ba ne, abu a fili. Abu wanda bai sani ba ne, shi da kansa ya kira kansa shi jahili ne, bare kuma mu da muke tare da shi muka sani. Wanda mutum wanda aka ce ma abin da aka ce ma ba kai karatu ba, babu arabi babu boko, akwai matsala, maganin ta sai dai Allah.
Haka ne.
Maganin ta sai dai Allah.
To, misali Saraki Soja, kai mai gidan Autan Mamman ne. An ga bayan wannan takaddama Autan Mamman ya bar daidai gidan damben Ali Zuma. Me ya zafi haka?
Saboda fito wanda kamun ma ya fito ya yi magana, ni a ranar Lahadi na gaya ma Auta cewa ranar Monday da asuba kenan. Bayan sallar asuba ko minti 5 ban so ya kara tiye tiye, ya kama hanya ya tafi ya je ya ga mahaifiyar shi. So kamun ya iya lokacin da ya isa tasha kuma ya kira ni ya roke ni, yana ya roke ni akan yana so ya tsaya a Makwa. Na ce na yardar maka ka je ka tsaya a Makwa, bayan ka gaggaisa da mutanen arziki ka wuce ka je ka ga mahaifiyanka. Shi ne gidan ai, Auta shi ne gidan, kowa ya sani. Auta ke yi dambe da kake yi dambe a wannan gidan, yan kallo ce sun zo.
Haka. To misali Saraki Soja, a wannan fira da Ali Zuma ya akwai wani batu da ya faɗa wanda bai ma daɗi ba ne haka sa Autan Mamman ya bar gidan?
Shi ne kamar yadda na gaya ma, na ce ma na sa Auta ya bari gidan kamun ma ni na ji wannan riƙe riƙe wanda take yawo.
Eh, wani raɗe raɗi ne?
Ya zo ya wanda yake ce wai wani banzan ɗan kallo ne. Ni Ali Zuma na wuce ido na ko ya kalle ni ko da zuga shi, duk da na san akwai wanda sun zuga shi. Ya buɗi baki ya zage ni. So kaga shi yake da gidan damben shi, ko ba haka ba? Babu yadda za a yi yanzu in yi shi iko akan gidan damben shi. Shi yake da gidan damben shi, shi yake da bakinsa. Haka ni nake da kaina, kuma ni nake da iko da Autan Mamman. Abinda na yi ra'ayi na yi shi ne zan sa Autan Mamman kuma yakan yi shi game da irin biyayya da yake mu. Ba wai bai da iyayen gida ba ne, yana da iyayen gida, amma babu wanda Allah ya ɗaukaka shi ko ya fito da Auta duniya ta san shi kamar Saraki Soja. Kowa ya san.
Mutane za su ce Saraki kamar bai ambaci sunanka ba.
Ya kira Saraki Soja a cikin duk wanda ya saurari bidiyo. Ya ambaci sunana.
Haka ne. To misali wannan batu shine bai ma daɗi ba?
Wannan batu da na ji bai mun daɗi ba, kuma ya daɗa sani cewa a yanzu dambe na Auta a ce Autan Mamman ta ƙare. Babu wani dambe da Auta yau zai sake tashi ya je tiye tiye ya ce wai ya zo ne ko da wai Ali Zuma ya kira shi ko kuma shi ne ra'ayin kansa ya ce mai gida ina so je tiye tiye, na riga na kashe damben shi a tiye tiye, ta riga ta ƙare.
To yanzu misali wannan batu, idan yanzu Ali Zuma ya kira ka ya ce Saraki Soja ka yi haƙuri, kana ga abin za a daidaita?
Za ka yi sasanci ne da wanda yake da ilimi, Aliyu Muhammad, wanda za ku zauna ku fahimci junanku. Idan za ka shekara kana magana da shi ba za ka taɓa fahimta ba saboda ba da ilimi. Ko sallah bai yi. Ban taɓa sallah tare da shi ba.
Haka ne.
Ban taɓa haɗa tsawon sallah tare da shi ba. Kaga ko ya faɗi ya mutu, wallahi ban sallah da shi.
To ai mutane za su ce abin da ya shafi ibada kamar abu ne a gaibu. Kila yana yi ba kai baka gani.
Eh to, amma kuma ai duk irin tarayyar da kake da mutum, duk irin sallar da yake yi kadai, akwai wannan a ƙofar gidan dambe, akwai masallaci a ƙofar gidan dambe shi. Babu yadda za a yi kace in ka duba yanayin lokacin da yake samu a waje ba ya samu wani lokacin mafi da
Kai kare nan mu ko? Eh, haka ne.
Yawwa, lokacin da yake samu a waje ba ya samu wannan lokacin da ba mai gida da Aliyu Muhammad. Abin da nake so ka bayyana, so ka gani, idan ma za a ce akwai salloli da zai a gida, zai wuce sallar asuba, azahar yana waje, la'asar a waje ake, yana waje ake yin ta, mangariba yana waje ake yin ta, isha yana waje ake yin ta.
Haka ne.
Sai dai ban wasan wasu ba, na ce.
Personally, particular, ni ban taɓa haɗa hawan sarkin sallah da shi ba.
To yanzu kan Saraki Soja, ana mutane suna ganin dan damba fa wani irin murɗaɗɗen mutum ne, ba su cika bin maganar masu gidajensu ba. Kana ganin yaron nan ba zai iya dawowa daga baya ya zo gidan damban nan na Ali Zuma ba, ganin cewa kai kuma kai mai gidansa ne, ka ce kai ya zo?
Shine na ce maka ban san abin da Allah zai yi gobe ba, amma ga wanga lokaci da ke ban san abin da Allah zai yi gobe. Kuma na ce ma ba ni kaɗai ba ne mai gidan Autan Mamman. Ka fahimci Hausa na? Ba ni kaɗai ba ne mai gidan shi, amma ni kaɗai ne, ni ne wanda Allah ya fito da ni duniya ta sani, ya fito da Autan Mamman duniya ta sani. A gaban ka tun kan damben garkuwancin da na fito da Autan Mamman. Kai ka sani, a gaban ka aka yi wasa.
Haka ne.
Kuma alwashi aka sha mun da ciya masu na gurma da kuma na sha alwashi, kuma Allah ya amshi addu'a na. Ciya musu ba a cika mun baki, ai ba a sha mun alwashi.
Haka ne. To Saraki Soja, mun gode da wannan lokaci da ka ba mu na fira. Allah subhanahu ta'ala ya kiyaye gaba.
Amin da albarka annabi.
Yawa.
Na gode sosai, Aliyu.
Yawa.
Amin, na gode, na gode.